Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mu abin da muke faɗa a siyasa, duk wanda izo ya taɓa injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, to mu zai ji a jikinsa.
Ruwa jarka ɗaya karka siya ₦100 a garin nan a cikin birnin Kano, babu ruwan sha, ba wani human development. Amma wallahi tallahi ni Ibrahim dan gwamnati irin ta su Ganduje, wallahi garan da yana demokaradiyya ga baki ɗaya.
A rabu da wannan magana kujera ana hararata ta Malam Ibrahim Shekarau ne. Kana so baka so, Sardaunan Kano shine jagoranka a Kano Santara dan shine sanata. A rabu da kulle kulle da kitimurmura dan ba za mu daga ma kafa ba kowaye.
A adalcin duniya duk da ka sani, duk inda aka ce ga mataimaki, idan shugaba ya gusa to mataimakin nan ake kawowa ya riƙe kujerar nan.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jain ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran shugabancin al'umma tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa bisa tsari na demokradiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa ya bayar da dama. Biyo bayan abubuwan da ke faruwa game da wasu ofisoshin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Yanzu haka dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wata ganawa da shugaban hukumar zaɓen Farfesa Mahmud Yakubu. Ganawar dai wadda ta gudana a wannan Talata a fadarsa da ke Abuja ta nuna cewa hakan yana da nasaba ta kai tsaye kan wasu hare-hare da aka rinka kai wa wasu ofisoshin hukumar zaɓen a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan har kusan 41 a cikin shekaru 2. Ko a baya dai an jiyo yadda hukumar zaɓen da kanta na bayyana cewa matuƙar za a ci gaba da kai hari ga wasu ofisoshi, to fa ba lallai ne zaɓen 2023 ya tabbata yadda ake buƙata ba. Hakan kuma na zuwa ne a gabar da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci dukkanin ɓangarorin tsaro da su tabbata sun ƙara ƙaimi wajen dawo da ɗaliban Islamiyya da aka yi garkuwa da su a jihar Naija. Cikin sanarwar da mai magana da yawun shugaban Malam Garba Shehu ya fitar lokacin da yake karɓar bayanin abubuwan da suka faru na batun sace ɗaliban, lamarin da gwamnatin tarayya ta bayyana kaɗuwarta kan batun abubuwan da ke faruwa tare da bayar da umarni ga jami'an tsaro da su tabbata sun karɓo ɗaliban cikin aminci da salama. Batun harkar tsaron dai tun a baya za a iya cewa ta zamto tamkar cin kwan makauniya, musamman yadda abubuwan da ke faruwa a tsakanin jihohin Zamfara da Naija da kuma wasu makwabtan waɗancan jihohi, baya ga abin da ke faruwa a cikin jihohin arewa maso gabashin ƙasar nan. Sautari dai ana jiyo fadar shugaban ƙasa tana yawan mayar da martani idan hakan ta taso. Sai dai kuma tun a baya wasu na ganin sauya fasalin tsarin tsaron ƙasar shine kaɗai mafita kan sha'anin kawo ƙarshen matsalar da ta ci ta cinyewa. Wala'alla kuma a cikin wani salo na kawo ƙarshen matsalar tsaron, shugaban ya aike da wata wasiƙa ga Majalisar Dattawan Ƙasa kan ta sahale masa ya tabbatar da sabon shugaban rundunar sojin ƙasa Manjo Janar Faruku Yahaya a matsayin babban hafsan tsaron. Cikin wata wasiƙa da shugaban majalisar Sanata Ahmad Lawan ya karanta a cikin zauren majalisar bayan da tsohon shugaban rundunar marigayi Ibrahim Attahiru ya riga mu gidan gaskiya. Sai dai kuma wasu na ganin har yanzu akwai sauran rina a kaba kan batun kawo sauyin da gwamnatin ke muradin aiwatarwa tun sa'ilin da ta hau kan kujerar mulkin ƙasa. Idan za a iya tunawa dai shekaru 6 kenan da tabbatuwar gwamnatin APC kan karagar mulkin Najeriya. Kuma cikin shekaru 6 da gwamnatin ta shafe tana riƙe da ragamar ƙasa, shin an samu sauyin da 'yan ƙasa ke buƙata? Tambayoyi ne dai da mafi yawan 'yan Najeriya kan yi, musamman yadda tun a baya lokacin da jam'iyyar APC ke yaƙin neman zaɓe, ɓangaren tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa, gami da sama wa matasa ayyukan ci gaban rayuwa, baya ga sauƙaƙa wa rayuwar talaka ta yadda zai yi ta salin alin ba tare da wata fargaba ba. Na daga cikin manyan abubuwan da jam'iyyar ta rinka wukar ƙugu da shi wajen tallata kanta, kuma 'yan ƙasa suka fito tare da yi mata ruwan ƙuri'u a shekara ta 2015. Batun man fetur shi ma wani babban batu ne mai zaman kansa da zuwa yanzu 'yan ƙasa ke yi wa kansa alƙalanci Kan abubuwan da aka furta musu yayin yaƙin neman zaɓe da kuma abin da suke gani yanzu a zahiri. Cikin shekaru 6n dai wasu 'yan Najeriya tuni sun fara yi wa kansu alƙalanci, musamman yadda suka tsinci ƙasar bayan ɗarewar jam'iyyar APC kan kujerar mulkin Najeriya. Hatta a jam'iyyar hamayya ma wasu 'yan jam'iyyar na ganin ya zuwa wannan lokaci za a iya cewa an samu sauyi a wasu ɓangarori, amma sai dai akwai tufkar gaba ta baya na warwarewa, kamar yadda Shamsu Kura na jam'iyyar PDP ke faɗi.
Babu wani abu guda ɗaya da talakan Najeriya zai ɗauka ya alfahari da shi da sunan wai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, especially mutumin Arewa. Babu wani abu da zai mutumin Arewa zai ɗauka ya alfahari da shi. Duka policy ɗin da ya zo da su, magana ta corruption, magana ta insecurity, magana ta harkar economics, da maganan nan ta samar da matasa ayyukan yi, babu abu guda ɗaya da ya iya samar wa da ɗan Najeriya, ko da a ce 60 a cikin 100 bai iya samar wa da ɗan Najeriya ba wanda zai dogaro da shi.
Wai me yasa a koda yaushe ku 'yan siyasa kuke ƙoƙarin wato wasa da hankalin al'ummar ƙasa? Su gwamnatin suna cewa ga aikin da suka yi, ko kuma a gefe guda kuna cewa kwata-kwata ma ba a gudanar da wannan aikin ba.
Wato Malam Gwarzo, babban tashin hankalin da zai same ka in kana ɗan Najeriya, duk mutanen da suke cewa PDP ta lalata ƙasa, lokacin da PDP take mulki su waye su? Me suka sani akan mulkin Najeriya da za su fito su dinga wannan kirarin? Wato ba su da abu da za su gaya wa ɗan Najeriya. Idan kana da abun faɗa, to ai ba za ka fito ka dinga cewa wai wani ya lalata, wani ya lalata ba. Kai da kake yi ba shekara ɗaya ba, shekara biyu ba, shekara 6 ba, ba fa kwana 6 ba. Tun da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi, an kama scandal na maganganu na corruption. Ƴan lelansa an yi akan Babachir David Lawal, har yau har kwanan gobe ba ɗau mataki ba.
Kun taɓa bibiyar labarin kun ji gwamnatin a ina ta tsaya?
Da wannan majalisa ta amshin shata da Senate da Rep, babu wani abu da suke amfana.
Akwai wakilanku a ciki.
Ba magana wakilanmu ba ne, ana magana al'umma, ba magana wani ba ne. Ko ɗana ne a ciki na ruwa da shi bai abin da ya kamata ba. Yanzu na baya bayan nan sun zo da magana cewa ana zargin ministan shari'a na ƙasa Malami an ba shi kuɗi, illegal kuɗi, kuma ba a je ko ina bai karyata, kuma haka majalisar wannan zancen zai tafi. Idan ana yi da kai a gwamnati, babu bincike a kanka. Duk mukamin da shugaba Muhammadu Buhari yake sawa, har yanzu babu wani cikakken bayani da yake wa ɗan ƙasa. Ko dole Emefiele naɗi ne na jam'iyyar PDP ƙarƙashin Mai Malafa, amma wani tudu wani gangare yanzu ya zo ya yi renewal ɗinsa, har yau bai ga ɗan Najeriya dalili ba.
Ka sani ko gaskiya ce da shi sa shugaba Muhammadu Buhari ya ce bara ya ci gaba da tafiya da shi?
To ai shi ma haka aka yi, to amma talaka dai yanzu ya
Shamsu Kura lakabin wakilin talaka kenan a jam'iyyar PDP. Sai da kuma hakan na zuwa ne a gabar da ministan yaɗa labarai Alhaji Lai Muhammad ke cewa a tarihin Najeriya babu wata gwamnati da ta jibanci al'amuran al'umma kamar gwamnatin shugaba Buhari tun kafuwarta a shekara ta 2015. Ministan wanda ya bayyana hakan a yayin wata ganawa da manema labarai wanda aka shirya domin fito da ci gaban da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a zangon mulkinsa. Mr. Lai Muhammad ya kuma ƙara da cewa tunda aka yanka wa Najeriya rago, babu gwamnatin da ta bullo da ayyukan ci gaba kamar gwamnatin shugaba Buhari. A cewar ministan, tun lokacin da gwamnatin ta shiga ofis take ta ƙoƙari wajen dawowa da ƙasar nan kuɗaɗen shiga ba tare da dogaro da ɓangaren man fetur kaɗai ba, kamar yadda gwamnatocin baya ke yi. Lai Muhammad ya kuma bayar da misalan yadda gwamnatin tarayya ke bullo da aikace-aikacen tituna da titin layin dogo wato jirgin ƙasa da wasu ayyukan gadoji da gwamnatin ke bullowa da su. A don haka 'yan ƙasa su sha koramunsu, akwai darawa nan ba da jimawa ba, domin kuwa gwamnati tana iya ƙoƙarinta wajen dawo da martabar tattalin arziki tare da bullo da wasu ayyukan raya ƙasa da kuma ci gaban matasa, wanda kuma a kallo na wasu daga cikin masu kare tafiyar shugaban ƙasar irin su Ibrahim Ahmad Umar ke cewa rijiya ce ke bayar da ruwa amma guga na hanawa, musamman wajen sharɓar roman demokaradiyya ga na ƙasa-ƙasa.
Ka duba local government inda mai girma shugaban ƙasa ke turo musu kuɗin su direct, gwamnoni su hijacking ɗin kuɗin. A nan gidajen rediyon ko kafafen yaɗa labarai zaka ji yara za su rubuta ne ko suna neman cikon 5,000, an kasa biya yara, amma an je an tara mutane ana ba su 10,000 goma, 10,000 goma, ko da ta ba ta siya ba. Saboda haka ba a so ka ginu, an fi so ka tsaya a fadanci. Wannan na ga ba daidai ba ne, a canza tsari. Wannan 10,000 goma da ake ba, in an ba ku wanda bai da shi ya karɓa, amma billahi lazi in zaɓe ya zo.
Ire-ire irin su makare sake zaɓar su.
Gwamnatin ce ta ce maka ba za ta iya biyan kuɗin NECO ɗin ba da ka zo kana faɗa.
Ilimi ya taɓa lalace irin wannan. Bari na baka misali da yaro da suke ganin yaro ne ya girma, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Yaran da ya ɗauka ya kai waje suna nan suna gurumi suna girma, za su zo su gina wasu. Waɗannan 'yan demokaradiyyar suka kasa yi. Idan ka ɗauko Barau Jibrin, kaga duk Barau ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba, amma billahi lazi ya ɗauko tsari mutumin da university guda 13. Irin wannan muke so mu gani, kamar inda shi Sha'aban ya fara aka kwaikwaye shi, a ɗore a ba yara ilimi. Yau da ba Ganduje ne a gwamna ba, na rantse da Allah na tabbatar maka da tun mun samu yara kimanin wajen 10,000, wani ya yi PhD, wani yana da masters. Haka ake so mutane a baku ilimi su ginu.
Wai ina gwamnatin za ta sanya kanta ne? Kun ce ba a tallafa 'yan jam'iyya, gashi kuma gwamnatin ta fito tana tallafa al'umma baki ɗaya, amma kun zo kuna mai da martani.
Wani wanda zai da wani 10,000 ya me zan da 10,000 ka?
Za ta rage ma wani abu ma.
A'a, ka biya wa yaro kuɗi ko ban san su ba. Me yasa nake son Kwankwaso? Kwankwaso kuɗi ya ɗauka ya bani saboda ya kirkiro abubuwan da shekara 1000 mai zuwa Kano ba za a manta da tarihin mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ba. A labarai nake ji Ekiti ne ko Ogun Ekiti, ina jin garin Yaraba, a local government ɗaya akwai professor 700 da wani wajen shekara 7 na gaya ma na ji wannan labaran.
Shi ma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ai ba za ku san abin da yi wa jihar Kano ba sai bayan bayana.
Ni dai abin da na sani a jihar Kano, an yanka masallacin Idi, babu ruwan sha. Bana abun kunya a cikin birnin Kano, jarka ta ruwa an sai ta ₦100.
Amma kuma ba za ka alakanta wannan ga gwamnati ba.
Gwamnati ne, shugaban kasa ne zai kawo musu ruwa.
To ta yaya?
Na rantsi da Allah, ruwa jarka ɗaya aka riƙa siya ₦100 a garin nan a cikin birnin Kano, babu ruwan sha, ba wani human development. Amma wallahi tallahi Gwarzo, ni Ibrahim dan gwamnati irin ta su Ganduje, wallahi garan da yana demokaradiyya ga baki ɗaya.
Kar fa ka manta, siyasa ba ta da masoyi na dindindin, ba ta da maki na dindindin.
Ni ina demokaradiyya ne a bisa mai kai wa jama'a. Me yasa nake son irin su Abubakar Rimi, human development.
Ibrahim Ahmad Umar kenan, tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDC, kuma da yake mun dawo Kano baki ɗaya. Kafin mu je ga kalaman jakadiyar Sardauna da ke cewa sun gano an fara hararar kujerar mai gidansu, bari mu leƙa ƙaramar hukumar birni da kewaye da ita ma har yanzu take ƙasa tana dabo kan sha'anin rikicin cikin gidan jam'iyyar APC. A wannan rana dai matashi Bello Naira Sharaɗa ya shigo da wasu kalaman ƙalubale ga wakilinsa a zauren majalisar ƙasa.
A matsayinka na wanda kake fifikar cewa kai ne kake kare harkar tsaro ko kai ne shugaban kwamitin tsaro a tarayya, da ka zo kamata ya ka ba 'yan sanda da 'yan bijilanti ƙwarin gwiwa da shawarwari akan yadda ya kamata su gudanar da tsaro, ba ka zo ka dinga cewa wane makiyinka ba ne ko an nuna ma kiyayya. Ka zo aka yi gaya mai girma gwamna magana kana cewa wai titin ya Gusau saboda kai aka yi shi. A gabana wannan yaran Haidar S Sharaɗa yake magana cewa ya magana titin hauren wanji, ka kasa ma ba yaran amsa a gaban mu.
Amma ya ce abin da ya shafi sha'anin tsaro ba a zo a furta shi a cikin al'umma.
To kuma sai aka ce maganar siyasa, ai zuwa aka ake magana akan yaya za a yi a samar da motoci, ya za a inganta harkar bijilanti a Basharaɗa. Kuma maganar makabarta da na ji kana yi, na so da nema tambaya a bainar jama'a, Sha'aban, ka ce min Bello Naira waye ya zai sai da makabarta? Billahi allazi la ilaha illa huwa, da sai na kama sunan wanda ya je yake magana a yanka makabarta, domin mu mun taba alli da shi, an mai alƙawari za a bai shaguna ne a nan gurin, hisa ya ki yadda.
Wai waye wannan mutumi?
Idan lokaci ya zan zo kama sunansa, yayi barazana ya ce zai shari'a da mutane idan aka yi rubutu a kansa.
Anya ba za a ce fahimtar maganganun nasa ne ba kai ba, ko dai yana nufin idan an masa kazafi?
Ah, to ai ba makalabi ba makalabi yake ba, dama ya saba irin wannan, kuma shi ya gayyato. Ni abin da nake faɗa, bai kamata da aka gayyato shi abin Ibrahim Shaɗa wajen taro akan harkar tsaro a zo a siyasantar da wannan abu ba.
Wai me na siyasan ne a ciki?
Ya kawo cewa ana kin sa, shugabannin jam'iyya ba sa son sa, suwana ba sa son sa, ko Haidar baya son sa, ko Bello Naira baya ƙaunar sa. Ya dinga dai kama sunaye yana cewa shi kadai ne dan majalisar tarayya a duk faɗin Kano da ba wanda ya riƙa shi je karɓo fam ɗinsa, sai daga cin Sharɗa ya ɗauka har suka je bira suka nuna bari. Taro muke akan magana tsaro.
Idan ya faɗa haka menene laifi tun da ya san ga gidan da kuke?
To ai ba magana siyasa ake ba, mu akwai MD a wannan guri, akwai mutane yan mabambanta jam'iyya, akwai yan PDP, akwai yan menene a wannan guri, kuma mu ma muna gurin, amma duk muka haɗe kanmu muka zo ake magana sharaɗa. Kuma akan haka shi dagaci yana magana cewa ana addu'a a ta ruwan sanyi duk wanda baya kin sharaɗa, ko kishin sharaɗa ne ya kama harkar magana tsaro, dan me za a zo a kawo magana siyasa wannan guri?
Tun da kai dan Sharaɗa ne, shi ma wannan dan majalisa da kake kirari a kansa dan Sharaɗa ne, idan har ci gaban sharaɗan kuke da buƙata, me yasa ba za ku zauna a teburin sulhu ba ku sulhunta kanku?
Ci gaban sharaɗan ne ya sa muka zauna inuwa ɗaya da Sha'aban, domin in ban da kishin sharaɗa ba yanda za a yi a sa rumfa, a sa sunan Bello Naira a waje, a sa sunan Haidar, a sa sunan Isa Musa, kuma a zo a kawo Sha'aban Sharaɗa duk mu zo mu zauna a gurin ba. In ban da sharaɗan ce ta kama bai isa mu zauna da shi a wannan gurin ba wallahi. Kar a ƙara kiran su Bello Naira.
Shirɗa taro na tsaro kuma a zo a siyasantar da abu. Idan aka ƙara za mu zo za mu kama sunan duk wanda ya kamata mu kama sunansa, mai magana mu ce ba a isa ba, domin mu ne 'yan asalin Sharaɗa.
Matashi Bello Naira Sharaɗa kenan a jam'iyyar APC. APC da muka jiyo Sani Yalo Gurjiya na faɗin yanzu haka sai san barka, domin kuwa bayan giftawar maslaha da wasu jami'an gwamnatin Kano suka yi wa ƙungiyar APC Media Forum tare da tabbatar da Muntari ɗan Diram a matsayin shugaban riƙo. Ya ce hakan tamkar wani ɗaura ɗan ba ne kan ci gaban jam'iyyar APC.
Mu ne fa a cikin ƙungiyar nan ta APC Media Forum muka ce duk inda za mu mu ga an yi adalci sai an yi adalci. Mai girma Habibu Yangu Yangun Gandujiya, wannan tsari da kai shine tsarin da duk duniya kowa ya gamsu ya yarda an yi adalci. A adalcin duniya duk da ka sani, duk inda aka ce ga mataimaki, idan shugaba ya gusa to mataimakin nan ake kawowa ya riƙe kujerar nan. Wannan maslaha da aka samu tsakanin Muntari Dan Diram da shi da Falke, mu dama tun daɗewa mun so a samu wannan maslahar domin jam'iyyar APC ta ci gaba, a taimaki 'yan jam'iyyar APC.
Amma ana ganin kamar kuma mabun ƙungiyar ku ne asali ma kuka dinga iza waccan wutar.
Ai kaga kurun kus an yi an gama. Saboda haka da Muntar Dan Diram da Falke muna taya ku murna. Babban dai abin da muke jan hankali a gare ku, inda shugaban nan Habibu Indabawa mai yangu yangun Gandujiya yake ƙungiyar nan ga tudun mun tsira, shine fatan da muke wa Muntar Dan Diram da shi da Falke su kai ƙungiyar nan ga tudun mun tsira.
Amma asali ai an ce an cuso wancan shugaban ne saboda aka ce rufa rufa abin da ya faru a baya.
Baka yarda da abin da na gaya maka ba? Mu ne a harkan nan, mu ne a APC Media Forum muka ce sai an yi adalci. Shugaba i matsa, aka ce mataimaki zo ka riƙe. Ƙarshen adalci kenan.
An ce wai kamar demokradiyya ce ba gwada a cikin ƙungiyar ba, abu a fito an yi zaɓe na.
Ai kantomomi ne aka ba su riko tsawon wata 6, kuma roƙon da muke inda yangu yangu ikai ƙungiyar nan ga tudun mun tsira, kowa yake son barka. Mune wa Dan Diram da shi da Falke fatan alkhairi, Allah isa nan da wata 6 su kai ƙungiyar nan ga tudun mun tsira. Matsalar da take damun APC Media Forum rashin haɗin kai. Har yau gwamnati ba ta taimaki ƙungiyar nan ba, amma da yarda Allah wannan haɗin kan da aka samu aka dunkule aka zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, shine fatan da muke wa shugabancin na riko. In Allah iya da nan da wata 6 za su kai APC Media Forum ga tudun mun tsira, za su kai ta da inda bata kai ba, za su kai ta ga gidan gwamnati a taimaki kowanne ɗan ƙungiyar APC Media Forum.
Ana so ka ce tare da cewa su ne suka tallata gwamnatin, kuma gwamnatin har yanzu ba su ba abin da ta yi musu.
Ai rashin haɗin kan APC Media Forum ɗin ne isa gwamnati har yau ba taimake mu ba, amma da yarda Allah Murtala ya yarda, kwamishinan yaɗa labarai ya yarda, mai girma gwamna ya yarda, Hajiya Gwaggwa ta yarda, da yarda Allah tunda an samu haɗin kai nan da wata 6 nan in Allah ya yarda kowane ɗan APC Media Forum zai dara domin an samu haɗin kai.
Sani Yalo Gurji yake nan a APC ƙaramar hukumar Bunkure. Idan kuwa muka dawo yankin Kano ta tsakiya, Hajiya Zainab Gwale jakadiyar Sardauna ce ta shigo da faɗin sun gano akwai wasu 'yan jam'iyyarsu ta APC na nuna muradin su ga kujerar sanatan tsakiyar Kano Malam Ibrahim Shekarau, lamarin da ta ce malamin shi ya fi cancanta da waccan kujera, musamman yadda yake ƙoƙari wajen kawo ayyukan ci gaba ga al'ummarsa.
Ina jan hankalin mutane 'yan kulle-kulle, 'yan magun-magun, 'yan sama da faɗi, 'yan kitimurmura, billahi lazi la ilaha illa ku raba da Malam Ibrahim Shekarau, ya da ke ku ya ba ku ruwa, ya yi muku nisan da ba za ku kamo shi. Bambancin Sardaunan Kano da ku da shi, kaman a ce can ana taron kiɗa ne, nan ana taron karatu. Sardauna jarumi ne, mai haƙuri, mai yafiya, jajirtacce, sadauki a siyasa. Wannan kujerar ta sanata mallakan kare da hantan kura. Allah ne iba Malam Ibrahim Shekarau dan ya taimaki al'umma, dan yi wa al'umma aiki. Ka je asibitin Malam Aminu ka gani, ka je Health Technology ka je ka gani, je ka hanyar Madobi, je ka cikin Ilimin Kebe, biyo cikin nan wajen Kwana Dala ka je ka ga sola ko ina a nan karamar hukumar Gwalama. Malam Ibrahim Shekarau ya jibinci al'amaranta, kuma aiki yanzu aka fara, shekara 2 saura 2 nan gaba abubuwa za su taho na alheri suna nan tafi. An rabu da wannan maganar kujera ana hararta ta Malam Ibrahim Shekarau ne. Kana so baka so, Sardaunan Kano shine jagoranka a Kano Santara, dan shine sanata. A rabu da kulle kulle da kitimurmura dan ba za mu daga ma kafa ba kowa ya kai.
Ai abin da suke cewa wai kuma kusantansa ba kwa gaya masa cewa ga abin da fa al'ummar Kano ta tsakiya suke da buƙata.
Malam Ibrahim Shekarau alheri a cikin ta ikwana, a cikin ta itashi. Ina zaka je alheri, ina ka dawo alheri, me kake neman al'umma ta, me zaka yi al'umma ta? Malam Ibrahim Shekarau rago ne a mu'amala, rago ne a jagoranci. Za a ringa wani halale halale, ana kulle kulle, ana kafa sarata, ana zuwa ana tarurruka a ɓoye, kujerar malam ake harara. A hirɗin mutum ya sun zamu yi wa mutum fashin kwakwa akan wannan kujerar ta Malam Ibrahim Shekarau. Mu yanzu mun fito ma muna niyya Allah gijin Allah isa Malam Shekarau shine shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar APC, ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, amma kujerar sanata a bari sai ya ce a zo a yi baya so.
Wai wace akwai wanda yake buƙatar kujerar sanata ne?
Ai wannan dundu kenan, muna tare da kai ku tufo ma ina tafi. A rabu da kujerar Malam Ibrahim Shekarau, a rabu da shi ya aikin sa, ya taimaki al'umma, tsarin da izo da shi ya aiwatar. Muna fata da kyakkyawan zato ga mai girma Sardaunan Kano, kafi su kafi ƙarfin su, dole a haƙura dan ka zama ciwon ido sai haƙuri.
Anya ba za a ce wannan kamar labari ne kuka ji shi a Teburin mai shayi ba ko zo kuna ɗorarwa?
To ni kuma gashi na zo toburin mai indomi na ɗorar ba.
Hajiya Zainab Gwale jakadiyar Sardaunan Kano kenan a jam'iyyar APC. To amma a jam'iyyar PDP tsohon SA makabarta Alhajiji na Goda muka jiyo yana mai bayar da kariya ga jagororin jam'iyyar, ko da dai yayi ratse ga wani jigo a jam'iyyar APC.
Mu abin da muke faɗa a siyasa, duk wanda izo ya taɓa injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, to mu zai ji a jikinsa. Kamar Musa Ilyasu ne, wa'annan karambanin da yake yi dole sai na taka ma birki. Ba ai kwamishinoni ba ko shehu na Allah da ya zo suka zo jam'iyya ɗaya daga da shi Musa, ka taɓa ji ya taɓa Rabi'u Kwankwaso?
Wai wa taɓa Kwankwason ne?
Musa maganganun da yake, ai ba zan yadda da irin wa'annan maganganun a ce ni ba zan zo in taka masa birki ba, bayan ni da shi duk masoya kayan Ganduje ne. Ni na ga ba zan samu ba na fice.
Ka ga mai sauraro gaskiya dai, ka karɓa abin da ka karɓa shi sa ka fita.
A ina na karɓa? Me na karɓa? Ai Musa amini na ne, amma in ya bani kayan sa na ci, in ya taɓa Kwankwaso ko fan taɓa sama ya bani, ni ma ba sai na afka ma ba.
Ka ga ba dan Allah kake yi ba kenan.
Mu ne muke yi dan Allah. Zan yi amfani da wannan dama, na ji daraktan AA Zaura ya kira ni a waya, ina tambaya ta menene yake faruwa. Ya ji dan uwana ina cewa AA Zaura bai yi aiki a constituency ba, bai yi aiki a mazaɓa ba, bai yi empowerment ba. To ni ina ganin gaskiya wannan maganar da ake cewa Gamboliya ne yayi ta ba shi ba ne.
Lokacin da Gamboliya zai yi wannan magana ya tuntube ka?
Ai idan zai yi irin wa'annan maganganu dole sai ya tuntube ni, saboda ni da shi AA Zaura yayi mana aiki a constituency mu.
To me yasa ba za ka bari shi Gamboliya ya zo ya kare kansa da kansa ba?
A'a, ya zan bari dan uwana a zo a bata masa suna? Sai dai ina jin maganganu irin da ake kwaikwayon maganganun mutum, ta iya yiwa maganganun Gamboliya aka kwaikwaya, amma da ni da Gamboliya da dan gawan Jingau ba mu da hujjar da za mu gaya wa mai girma AA Zaura bakan magana, sai dai in AA Zaura afka Kwankwaso, wannan ko yana afka Kwankwaso zaka ga inda ake atisaye.
Akwai buƙatar ku afka masa kenan a nan gaba.
In dai ya taba Kwankwaso ko ya taba Abba, wallahi atisaye na siyasa ni ban yadda ba ne. Ina kare dan uwana cewa maganan nan ni ban yadda ban gamsu ba, tasa ce, sai dai in shi da bakin sa ya gaya min maganar sa ce.
Ka sani kayan aikin da aka baku ne shi bai je hannunsa bai fito yana faɗin gaskiya?
A'a, ni abin da nake gaya ma sai dai in kuma wata magana kake so ka juya mana. Na rantse maka da Allah, in na karɓi kayan mutum zan faɗa na karɓi kayansa, amma wannan kaya da na karɓa bai hana idan ya zo ya taka wa'anda nake so in taka kafarsa ni ma.
Amma mai sauraro sai ce lokacin da ka zo kare Gamboliya a wannan lokacin, me yasa ba ga kato da Gamboliyan ba?
Sai na to da shi dan uwan mutum a yi masa irin wannan abubuwan, in ji gari ya ɗauka ana cewa ba shi, wasu suna cewa shi ne, wasu suna cewa ba shi ba ne.
Kai ne mai magana da yawunsa?
Sai na yi magana da yawunsa. Malam, kai ka daina irin wannan. Sai dai idan wannan inda ne magana shi da kansa idawo ice shi ne, to kuma sai in faɗi adadin abin da aka bamu.
Idan kuma ya musanta magana fa?
A yana musantawa sai in zo in faɗi empowerment ɗin da AA Zaura mana da ni da shi da ɗan gawan.
Tsohon SA makabarta kenan Alhajiji na Goda a jam'iyyar PDP.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.